In ka zo ka biyo ladabi da biyayya, ka ce ai kai ka san wane da wancan a guri kaza, kana so a tafi, to shi kenan, ka kira su ko kuma tashi mu je a saka akan tebur. Ba wanda zai mana jan guri ka ja mu ta baya kawai ka tafi ka zama nan kai wani shafaffe da mai ne kai, bayan kuma kowa sun san asalinsa. Sanda nake APC, sanda nake PDP, ina da lamba wa ma san na gani. Muna yi mutane marasa mutunci aiki, suna cin zaɓe, amma ba za su kula mu ba, za su girmama mu ba. Duk wannan abu ne wanda yake ya faru. Amma yanzu mun zo mun ce mu ba sauri muke bayanan PP ba, muna jin daɗi, hankalin mu kwanci. Amma idan da wasu waɗanda suke son mu yi mu'amala da su ta gaskiya, wanda ba za a sake dan kwatar da mu a ƙasa kamar inda aka yi a baya ba, to a shirye muke mu wannan tafiya. Ko yan PDP ne suka zo suka ce sun gane sun yi kuskure, in za a yi kaza za mu yi kaza, ga yadda za a yi, a yi alkawari mu gani a idan mu, kowa ya shaida cewa da gaske suke. Kowa APC ne, kar ka manta muna da aƙida, ba shirme muke tafiya da ka muke tafiya. Idan APC tana so mu yi, akwai abubuwa waɗannan mu ba irin aƙidar mu ba kenan. Ya za a yi a zo a haɗu a gyara? Yaya za a yi talaka sai mai da daraja? Ya za a yi abubuwan da ake a bila a riƙa zancen talaka talaka ana maganarsa, ba manya-manyan wannan masu kuɗin da manya-manyan mutane 'yan siyasar ƙarya wanda suke azzalumai, wanda suka cuci mutane a jihohinsu, su ne za a fi tsarin su ba. Da irin wannan abubuwa mun san su. Yau da ka shiga siyasa da mutane da ba aƙidar ku ɗaya ba, ana zancen a raba kuɗi, ana zancen a ga ɓarawo a kama mai gaskiya, ana maganar ga gabas abin wani ɓangaren daban. Duk waɗannan abubuwa ba za mu yarda da su ba. Ina gaya muku wannan ne ko a cikin ku da wani mai karambani wanda yake yana da siyasar wasu a Abuja, wanda yake ganin shi kuma dole sai da su yanci a ra'ayinsa, ba laifi ba ne. In ka zo ka biyo ladabi da biyayya, ka ce ai kai ka san wane da wancan a guri kaza, kana so a tafi, to shi kenan, ka kira su ko kuma tashi mu je a saka akan tebur. Ba wanda zai mana jan guri ka ja mu ta baya kawai ka tafi ka zama nan kai wani shafaffe da mai ne kai, bayan kuma kowa sun san asalinsa. Mu da muke siyasa tun muna yi da manyan-manyan mutane, iyayenmu da kakanninmu, tun muna yara muke bin su wannan malam ne, har aka zo yanzu manyanmu, iyayenmu su ba mana Abubakar Rimi da sauransu, duka mun yi zamani da su daidai gwargwado, duka mun gani. Kuma kowa lokacin nan mu ji tsoron kowa ba, daraja su muke. Wannan shugabannin sun koya mana cewar in mun gaba daidai ba mu ce mun ki, mu yarda ba. To sai yanzu shekara ta 2025 wani zai ce zai kiba mana bargo haka, ko kana zaton za ka ɗauke mu ka kiba wa amarya lullubi ka kai ta ba ɗaurin aure, ba sadaki, ba goro, ba dogon kawai, shi ke nan an gama, an gama ne ba gama ba ba fara mutu. Saboda haka ina son kowa ya yi hattara, ya bi tsari. Akwai abin da naka ne za ku iya yi, akwai abin da yake da shugabanci. Sannan za mu shiga PDP 1999 nan kusa da ya aka shawara. Sannan za mu bar PDP din mu tafi mu je mu yaƙi a kafa APC, da ya aka shawara. Ai mun yi nasara, kawai rashin sa'a muka samu mutane wanda ba su ba gane kawai ba, haka suka zo suka yi shirin suka tafi shekara 8 nan arewa dama ta samu, amma suka sake ta. Abubuwa ga shi nan, kowa ka je ka duba idansa ya yi wani iri. Duk irin wannan ai ba za mu gudu.